Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Gani Ya Kori Ji shiri ne wanda yakan gayyato muku baki daban-daban domin tattauna al'amura na yau da kullum waɗanda suka shafi jiha, suka shafi ƙasa, kuma suka shafi al'umma baki ɗaya. A wannan rana, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu gayyato muku babban bakon namu, wato Honorable Aliyu Sabi'u Ibrahim Muduru, wanda shine dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Mani a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Haka kuma shine shugaban kwamitin tantance kasafin kuɗi a majalisar ta dokoki. Za mu tattauna da shi muhimman batutuwa waɗanda za su taimaka ma al'umma baki ɗaya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar dai yadda na bayyana, wannan shiri na Gani Ya Kori Ji shiri ne wanda yakan tattauna da 'yan majalisu, wakilai waɗanda suke wakiltar al'umma domin jin irin gudunmawar da aka bayar wajen ci gaban jihar Katsina. Ranka daɗe, duba da jihar Katsina da kuma irin ƙoƙarin da 'yan majalisu suke yi wajen ganin cewa an nuna da majalisa ta zartarwa wajen abin da ya kamata a yi ma al'umma. Ko babu komi, a jihar Katsina kai ba boyayye ba ne ba, kuma ka taka gagarumar gudunmuwa duba da irin yadda ka taka har ka riƙe kakakin majalisa a wannan majalisa ta dokoki. Za mu so mu ji, ranka ya daɗe, ka ba mu kaɗan daga cikin tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a al'ummar jihar Katsina masu kallon mu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka yi tambaya, da farko dai sunana Aliyu Sabi'u Muduru. Ni an haife ni a garin Muduru a shekara 1983, kuma 3 ga watan Janairu. Kuma ni sunana Aliyu, mahaifina ne Sabi'u, Muduru kuma sunan garinmu ne. Sannan na yi yana wannan ƙauye namu ya fito daga cikin ƙaramar hukumar Mani, wadda sananna ce tun ana ƙarƙashin jihar Katsina, jihar Kaduna a wancan baya, tsohuwar tana daga cikin ƙananan hukumomi guda bakwai. Na yi makarantar primary school ta a nan Muduru Model Primary School daga shekara ta 1988 zuwa 1994. Bayan nan na yi makarantar jeka ka dawo a nan Muduru, wato Government Day Secondary School Muduru, daga aji ɗaya zuwa aji uku, wato JSS. A daidai lokacin da na yi wannan aji uku, mahaifina yana sanya ni makarantu iri daban-daban, makarantar allo da makarantar islamiyya. Kuma dama gidanmu abinda na tashi naga ana yi shine koyar da karatun addinin Musulunci da kuma ainihin Alkur'ani mai girma. So mahaifina ya ga kamar ina da, yana ganin kamar zan iya mai da hankali sosai wannan ɓangaren. Bayan na gama can aji uku, zan tafi, lokacin na samu admission zuwa Government Science Secondary Ingawa. Mahaifina ya sa ni ya mai da ni baya, mai da baya. A lokacin ina ganin kamar na koma baya, abokaina sun wuce. Amma kuma da yake an ce wai abinda babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai gano shi ba. Mahaifina ya mai da ni aji ɗaya a makarantar horar da malaman makaranta da koyon Larabci da addinin Musulunci da ke nan cikin babban birnin Katsina, wato Sir Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies, wadda kowa ya san makarantar nan shahararriya ce, ana ce mata ATC a da, wato Arabic Teachers College. Kuma wannan makaranta, cikin ikon Allah, aka sanya ni sashen ɓangaren hadda Alkur'ani mai girma da kuma karatun boko. Cikin ikon Allah, Allah ya bani abin da ya bani wanda shafi Alkur'ani. Ina iya karantawa, ina iya ƙoƙarin fahimtar wasu ma'anonin Alkur'anin gwargwadon hali. Bayan nan na gama wannan makaranta ta Arabic Teachers College, kuma na tafi zuwa ainihin Hassan Usman Katsina Polytechnic, department da ake cewa College of Legal and General Studies, CLGS, wanda wannan makaranta yanzu gaba ɗaya ce aka ɗauka aka maida ta Daura, tana da Yusuf Bala Usman College of Legal and General Studies. So na yi wannan makaranta daga shekara ta 2003 zuwa 2006, inda na yi karatun diploma shekara 3 Na karanta shari'a and civil law, wato shari'ar addinin Musulunci da kuma shari'ar Bature. Wannan kenan. Daga nan shekara ta 2006, tsakanin shekara ta 2006 da 7, aka ɗauke ni aiki a matsayin malamin makaranta domin in koyar da Larabci da addinin Musulunci a ƙarƙashin ma'aikatar ilimin bai ɗaya, wato State Universal Basic Education a da, wadda take SUBEB yanzu. An ɗauke ni a mataki na bakwai tunda na yi diploma a shari'a and civil law ga kuma tahfizul Quran da na yi. Daga nan na samu ina nan ina koyarwa har tsawon kusan shekara 3 zuwa 4, kuma na halarci abubuwa da dama a cikin jiha da sauransu. Bayan nan Allah da ikon shi kuma mahaifina ya samu wata dama kuma ya kai ni wata jami'a da take ƙasar Malaysia, ana ce mata Almadina International University. Wannan makaranta da na je kuma na yi digiri na farko akan Computer and Information Technology, wanda cikin ikon Allah na gama da kyakkyawan sakamako gwargwadon hali. Kuma ina nan ina yi kuma a can wurin an ɗan riƙa ɗauka ta aiki a ita wannan jami'a, wadda har na kai matsayin assistant marketing department na Dean of Admission Administration under Student Affairs. Cikin ikon Allah na kai wannan matsayin kusan tsawon shekara 1 zuwa 2 na yi wannan aiki. Bayan nan ina da aure, ina da mata ɗaya. Bana shekara ta 8 ko 9 kenan da yin aure, ina da mata ɗaya da kuma ɗana guda ɗaya. Sannan iyayena suna raye. Ina nan cikin wannan lokaci gwargwadon hali na gama wannan digiri, na fara masters, na zo Najeriya da matsayin hutu. Ina nan kuma Allah da ikon shi na dawo Najeriya a shekara ta 2014, January 23 ga wata. Na shiga, aka janyo na shiga cikin harkokin siyasa, wanda da cikin ikon Allah shekara ta 2015 Allah ya bani sa'a na tsaya takara jam'iyyar APC. Na Allah ya ba mu nasara akan primary election, na ci zaɓe na primary election na jam'iyyar mu. Kuma Allah ya bani nasara a babban zaɓe na shekara ta 2015, na iya zama a ɗan majalisa zaɓaɓɓe mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani. Bayan nan kuma a majalisar dokokin jihar Katsina da 'yan majalisa, ni ne a tarihin majalisar dokokin jihar Katsina speaker na farko da 'yan majalisa suka zaɓe shi da kansa don ya zama shugabansu. Kuma ina godiya, wannan abu har abada ba zan manta ba. Kuma mai girma gwamna Aminu Bello Masari, dattijon arziki, shine ubangida na, shi yake koya mana siyasa da duk abubuwan da mutane ba su tsammani. Kuma na ɗauke shi a matsayin uba ta fagen siyasa da kuma shugabanci. Ya koyar da ni abubuwa da dama kuma ina kan koyo. Majalisar dokokin jihar Katsina lokacin da zama shugabanta ta ciri tuta a ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda a lokacin Allah ya kaddara kuma na zama ni ne shugaban majalisar dokoki mafi ƙarancin shekaru a Najeriya da kuma ma Commonwealth gaba ɗaya. Wanda wannan cikin ikon Allah mai girma gwamna wata dama ta samu a shekara ta 2015 bayan na samu shugabancin majalisa, ina ɗaya daga cikin na wakilci jihar Katsina, na wakilci matasan Najeriya a ainihin abin da ake ce ma General Assembly, wato United Nations, wanda shugabannin ƙasa suke zuwa a duk duniya gaba ɗaya, a America, a New York. Wannan shekarai ni an ɗauke ni a matsayin wakilin matasa, an je da ni a matsayin shugaban majalisar dokoki na jiha a tarihin Commonwealth wanda ya mafi ƙarancin shekaru. Wannan al'amari ina alfahari da shi, kuma tarihi ba tarihin zuri'ata da zuri'armu da gidanmu ba zai manta da mai girma gwamna Aminu Bello Masari ba, ba zai manta da jam'iyyar APC ba, kuma ba zai manta da al'ummar ƙaramar hukumar Mani ba, saboda duka cikin wannan abubuwan ne Allah da ikon shi aka taka waɗannan matakan. Mun yi mun gama cikin ikon Allah, kuma alhamdulillahi ƙasar nan da jihar Katsina da ƙaramar hukumar Mani su ne za su iya faɗin nasarorin da aka samu ta sanadiyar da nake shugabancin majalisa a wancan lokacin, da barin shi da na yi, da yadda aka yi, da inda ake ciki. Amma dai babban abin da na jin daɗi a kai shine har yanzu ba a taɓa samu na da cin amana ta dukiyar al'umma ko gwamnati ba. Wannan kenan. Kuma karo na biyu cikin ikon Allah, Allah ya sake taimako na, na sake tsayawa karo na biyu takara. Al'umma ƙaramar hukumar Mani suka ga cewa na cancanta sake mai da ni, kuma suka sake kaɗa mana ƙuri'a fiye da wadda ma suka bani a shekara ta 2015. Wanda na san al'umma ƙaramar hukumar Mani mutanen kirki ne, mutane masu haƙuri, kuma ina iya bakin ƙoƙari na wurin kai matsalolinsu a gaban zauren majalisar dokoki, wanda ku kanku 'yan jarida shaida ne. Sannan kuma Mai girma gwamna Aminu Bello Masari yana ba mu gudunmuwoyi da dama ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi a ainihin kawo ci gaba a mataki na jiha na wanda ni nake wakilta. Saboda haka al'ummar karamar hukumar Mani da al'ummar jihar Katsina duka, matasa da dattawa, limamai da malamai na addinai da na musulunci da na Christianity da duk ma wani abu, gwargwadon hali dai al'umma su ne za su iya yanke hukunci da kuma su ba da bayanin abin da Aliyu Sabi'u Mudiri ya yi lokacin yana shugabancin majalisa, da kuma yanzu da muka dawo karo na biyu nake jagorantar, aka bani jagorancin shugaban tantance kasafin kuɗi na majalisar dokokin jihar Katsina, wanda shi ake cikin yi a halin yanzu. Al'ummar jihar Katsina sun san me muka yi a bara ƙarƙashin jagoranci na wannan kwamiti, kuma al'ummar jihar Katsina yanzu suna sauraren me ake yi a bana dangane da dukiyarsu da abin da ya shigo ma jihar Katsina da abin da yadda ake utilizing din shi da kuma sa ido da muke gwargwadon iya abin da muka sani ko muka ji ko muka tabbatar, domin wanda baka sani ba baka iya ba da shaida kai. Idan ban yi kuskure ba, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma shahidina illa bima alimna, ba mu iya ba da shaida sai abin da ka sani, wa ma kunna lil ghaibi hafizin, abin da Allah ya ɓoye shi to lallai dole ka bashi dama ka bashi a wurin shi saboda baka sani ba. So duk wanda yake hukunci akan abin da bai sani ba, so abubuwa guda biyu ne zuwa uku a ciki. Na farko dai akwai son zuciya, na biyu kuma ya yi kuskure babba, musamman idan labari ne ya ji bai tsaya bincika irin wani labarin ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce ya allazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku masu imani, ba sai aka musulmai, masu imani aka ce, idan wani ya zo muku da wani zance kowane iri ne, to ku bincika. Domin me? An tusibu qauman bi jahalatin, kana iya yanke ma mutum hukunci akan jahilci kawai dan an ce Abubakar ko Aliyu yayi kaza, ko an zo an gaya labarin cewa Usman yayi kaza, kawai sai in je yanke ma Usman hukunci. Daga baya kila son zuciya ya sa ban bincika ba in yanke Usman hukunci akan wannan abin, daga baya a gaya man gaskiyar lamarin abin in dawo in ji kunya. Shi da Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, domin kada ku waye gari kuna da dama akan abin da kuka yi na yanke hukunci ba kan daidai ba. Don haka al'ummar jihar Katsina, ni dan majalisa ne mai wakiltar karamar hukumar Mani, kuma ni dan majalisa ne mai magana da yawun matasan jihar Katsina. Dan majalisa ne ni mai wakilta mai yawan magana da yawun matasan arewa da yawun matasan ƙasar nan, domin ni na zama zakaran gwajin dafi dalilin mu da Allah ya ba mu dama muka shigo da dama. Yanzu wannan zaɓe da aka ranar 2019 an samu mukamai da dama waɗanda a wasu jihohin matasa sun cike guraben waɗannan mukaman cikin ikon Allah. Kuma matashi yana da kyau a cikin jagoranci kowane iri ne. A matsayina na musulmi, dokar ƙasa, constitution bai hana ni in faɗi ra'ayina ba, kuma bi constitution bai hana ni in yi magana bisa ga abin da doka ta aiwatar ba. Constitution Najeriya ya ba da dama ga kowane ɗan Najeriya ya addini irin wanda yake yi, matuƙar ba zai zama tashin hankali ba da kashe-kashe da kuma rashin zaman lafiya a wannan ƙasar. Saboda haka a matsayina na musulmi, ni ina tabbatar ma al'ummar jihar Katsina cewa in Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa an yi abin da ya dace bisa karantarwa addinin musulunci da nake bi, sannan kuma bisa tsari na dokoki na ƙasa da kuma tsari na dokoki wanda ba saba ma shari'ar Ubangiji ba. Wanda muka yi kuskure a yi mamu uzuri, mu ma 'yan adam ne, za mu yi kuskure.
To, idan muka dubi da wannan shi kwamiti da kake shugabanta, a can baya wasu abubuwan al'umma sai su ga kamar ana ta rufa-rufa ko akan wasu abubuwan da suka shafi wasu ma'aikatu. To amma zuwanka kuma a matsayinka na shugaban shi wannan kwamiti din, akwai abubuwa da yawa waɗanda aka bijiro, aka bayyana su, aka gane, aka warware zare da abawa. Menene za ka iya gaya mana kaɗan daga irin gwagwarmayar da aka sha na shi hiddo waɗannan abubuwa haka?
To, na farko alhamdulillahi, majalisar dokokin jihar Katsina, mu 'yan majalisa 34, kuma ita majalisar nan akwai shugabanci da ya kafa ta, kuma akwai dokoki wa akwai shugabanci a majalisar nan, tun daga shugabancin 'yan majalisa, wanda shi shugaban majalisa shine ke zama chairman of the whole, wato chairman ne na komi da komi, wanda da abin da za a taso da shi, ko da ina jagoranta kwamiti, to doka ta ba da dama in shugaban majalisa ya zo a wannan abun, to kai ka zama subcommittee, dole shugaban majalisa ya ci gaba da Jagoranta wannan abu. Alhamdulillah, haka kuma babban nasarar da muka samu a jihar Katsina shine mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, kowa ya san shi ma tsohon dan majalisa ne kuma tsohon kakakin majalisa ne na tarayya, wanda ya aje tarihi iri daban-daban lokacin da yake jagorantar majalisar tarayya ta ƙasa, wanda kowa ya sani, duk wanda ya kai shekara 25 zuwa sama ya san, inda yana bin kadin abubuwan ƙasar nan, ya san irin gudunmu da mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya ba da a matakin ƙasa na abubuwa da suka taso, wanda ƙarƙashin jagoranci ne, jagorancin shine aka samu nasarar daƙile waɗannan abubuwan, wanda da Allah ya jarabce mu an yi irin wannan abubuwan, kila da mu san halin da ƙasar nan take ciki ba. Na ɗaya kenan. To babban nasara kuma sai Allah ya ba mu shi a matsayin gwamna a jihar Katsina, jiha ta masu ilimi, kuma wanda a wannan jihar ne Allah ya ba shi dama ya zama kakakin majalisa na ƙasa. To mu mai girma gwamna Aminu Bello Masari, duk nasarar da kuke ganin akwai ko al'umma suke kallo, bai taɓa tilasta ma majalisar dokokin jiha ba, kuma bayan yadda wasu shugabanni suke ko gwamnoni wanda suka gabata a jihohi daban-daban, ba na ce Katsina ba, wanda za ka ga su sai sun bi suna kiran 'yan majalisa ce ga abin da muke so ku yi. Amma mai girma gwamna Aminu Bello Masari bai taɓa tilasta majalisar dokoki ko 'yan majalisa ba ko wani kwamiti da wani ke jagoranta cewa dole sai ya karya doka ya yi ra'ayin mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Hasali ma abin da yake gargaɗin mu da shi akai, musamman matasa mu da ke ciki, sai ce kuna da advantage na shekaru, don haka ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari ku yi abubuwa wanda za ku ba tarihi a lokacin ku, yadda in girma ya kama ku a gaba za a iya ba ku amana shugabanci. To wannan ni na samu goyon baya tun ina shugaban majalisar dokokin jihar Katsina daga wurin shi da kuma wurin 'yan majalisa. Sannan yanzu da nake shugaban kasafin kuɗi, ina samun goyon baya daga zauren majalisa da 'yan majalisar dokoki da members na kwamiti na, kuma ina samun goyon baya daga shi mai girma gwamna Aminu Bello Masari cewa duk ma'aikatar da ta zo, abin da doka ta tanada a yi na tsarin mulki na ƙasa da kuma dokar jiha, a tabbata an yi wannan. Wanda ya ba daidai ba a nuna mai kuskuren shi. Kuma da dama waɗanda ke zuwa za su ji na ce in an zo in ce to wannan zama da ake yi ba ana yi ba ne don a ci mutuncin wani, illa iyaka ana yi ne domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe, domin an ce wai kyakkyawan kawuna guda biyu sun fi waɗanda ba masu kyau amfani ba. Saboda haka in aka haɗa kawuna masu kyau da ƙwaƙwalwa da hankali mai kyau wanda babu son zuciya a ciki, to in Allah da abin da ake so a cimma nasara a kan shi, da yadda Allah za a samu nasara. Saboda haka shi yasa za ku ga a duk lokacin da aka zauna ko bayan ko kayan a fara, da duk wanda aka kira ministry ko department ko agency ko ta parastatal, a matsayin shugaba, idan lokaci ya ba da na yi welcome address, wato jawabin maraba, so nakan yi da waɗannan abubuwan. Idan lokaci bai ba da ba, sai bayan aka gama, an gama dukkan wanda ya ji zahi ya ji, wanda ya ji daɗi ya ji, wanda bai ji daɗi ba ya ji, wanda kuma bai ji daɗi ba shi ma ya ji. So ƙarshe nakan kulle da cewa ina kira ga ministry da ta zo ko department ko agency su sani cewa wannan zama da ake is not meant to hunt anybody. Ba ana yi ba ne dan abin da dukkan samun wani, a'a, sai dan a haɗu a gyara. Idan akwai matsaloli a jihar Katsina guda 50 ko guda 100, to in Allah ya taimake mu muka yi guda 51, tun daga shekara ta 1 har 8 mu muka yi 51, to sauran 49 in wani zama sai dora kai inda na kirki. Kaga idan ba a yin abin da ya dace, to kullum haka nan za a ta kwana. Wanda al'ummar jihar Katsina suna kallo suna kuma ji, kuma na tabbatar mutanen kirki, al'ummar jihar Katsina mutanen kirki suna yabawa da abin da ake yi. Kuma ba ana yi ba ne dan a wulaƙanta wani kamar yadda na faɗa a baya, ana yi ne dan a haɗa wuri, haɗa kai, haɗa tunani wuri ɗaya domin jihar Katsina. Kuɗin da ake tantancewa na 'yan jihar Katsina ne, kuɗin da ake tantancewa ba na 'yan mani ba ne ba, kuɗin jihar Katsina ne gaba ɗaya. Wa'annan ma'aikatan su kuma gaba ɗayansu su ma suna aiki ne don al'ummar jihar Katsina. Don haka wannan nasarori da aka samu suna da alaƙa da goyon baya da haɗin kai da 'yan majalisar dokoki suke ba da da kuma gefen gwamnatin, musamman shi wanda yake shine shugaba a wannan jiha, mai girma gwamna Malam Aminu Bello Masari. Don haka ba gudu ba ja da baya, ina tabbatar ma al'ummar jihar Katsina a dai wannan gwamnatin da ake yi, gwamnatin APC, tun daga matakin tarayya da matakin jiha, in Allah ya yarda ba za mu kasa a gwiwa ba wurin ganin cewa an sa abin da ya kamata ko An cire abin da bai kamata ba ko an gyara abin da ya kamata a gyara, domin tsarin mulkin Najeriya a sashi na 121 shine ya ba da dama da ainihin mai girma gwamna ko executive su an su ɗauko kasafin kuɗi. Gwamnati ba ta iya kashe kuɗi ba tare da ta turo ta kawo majalisa, majalisa ta duba, domin ita majalisa ita ke gyarawa ko ta cire ko ta ebe ko ta sanya. Shi ya sanya mai girma gwamna ko dukkan kowane gwamna da kowace jiha, idan shekara ta ƙare, yakan zo ya kawo daftarin littafin kasafin kuɗi na wannan jiha a gaban zauren majalisa, majalisar dokoki ta karɓa, ta kuma saurari bayani da zai na da ya kawo littafin. Ba haka zai kawo shi ya yi shiru ba, a zai gaya ma al'ummar jihar Katsina, na kawo wannan daftarin littafi a gaban zauren majalisa saboda dalili kaza da kaza da kaza, mun samu matsaloli wuri kaza, mun samu kaza da kaza, za mu yi kaza, muna kan kaza kaza, kuma ba mu iya. Wannan shine in aka gani. To a majalisar dokoki kowane ɗan majalisa yana da kwamiti da yake jagoranta, wanda kowane kwamiti yana da zuwa ya duba sa ido, sa ido ba na cutarwa ba, a sa ido a Ministry of Health, sa ido a Ministry of Finance, sa ido a Ministry of Budget and Planning, sa ido a Ministry of Health, sa ido a Ministry of Education, domin a gashin tunda gwamna ya ce zai kashe naira 10 a ma'aikatar ilimi kan gyaran makarantu ko gina sabbi, kuma wannan shekarar kila an samu kuɗin, shin ma'aikatar ilimi ta jiha da ma'aikatar ilimi bai ɗaya, shin wannan kuɗin da aka ce za a yi, shin an yi abin da aka yi? Idan an yi, yayi ya biya buƙata, abin nan mai kyau ne aka ko ba yi ba? Wannan shine abin da kuke ganin muna cewa ana kiran shi suna budget scrutiny ko kuma budget defense exercise, domin a bi aljihu bisa aljihu, shi da ake ce ma subhead by subhead. Aljihai ne da dama. Kana dama ka sa naira 10 aljihunka na dama, kana dama ka sa 200 aljihunka na hagu, kana dama ka sa naira 100 aljihunka na gaba. Kuma kasuwa ce duka. Wannan kasafin kuɗi shi ma ana yin shi ne hasashe ne idan an samu kuɗin shiga tun daga tarayya da kuma IGR, wato revenue da ake samu na cikin jiha, da shi ake amfani a gabatar da wannan ayyuka.
To a daidai a kan maganar kasafin kuɗin, idan kuka zo wajen wannan tantancewa, tana kamawa daga irin yadda kuka anshi bayanai daga ma'aikatan da aka kawo, takan sa daga ƙarshe shi abin da gwamnati, shi abin da majalisa ta zartarwa ta miƙo muku, kuna iya ku ƙara shi ko ku rage shi?
Kwarai da gaske.
To akwai irin wannan da ya taɓa faruwa?
Kwarai da gaske. A shi yasa na ce kasafin kuɗi da ya wuce na shekara ta 2020, mai girma gwamna ya kawo kasafin kuɗi wanda ya kai darajar naira biliyan 224, wanda da muka tashi muka kalli budget din, muka kalli abin da aka kawo, muka kalli kuɗaɗen da suke shigowa na jihar Katsina, muka kalli waɗanda ba su shigowa na jihar Katsina, sai muka cire asalin wanda in ma sun shigo jihar Katsina ba su da ba kai tsaye cikin aljihun gwamnatin jihar Katsina za su zo ba, wanda a wancan lokacin muka cire kuɗi na kai tsaye na N Power. Wannan kuɗi na N Power wanda aka ɗauki mutane aiki, malaman makaranta, matasa da sauransu, wannan kuɗi ne wanda ya tahowa kai tsaye daga gwamnatin tarayya kuma kai tsaye zuwa ga wanda aka ɗauka wannan aiki, kuɗin shi yake gani kai tsaye, baya cikin capital receipts, wato wasu kuɗaɗe da ake samu na yin wasu abubuwa, baya cikinsu na jihar Katsina. Haka kuma primary school feeding, kuɗin da ake ciyar da malamai ɗaliban primary school, wannan shi ma a wannan lokacin mun cire shi. Kai sai da muka yi ma wannan kasafin kuɗi gyaran fuska, muka rage kimanin kusan biliyan 5 koma bayan abin da mai girma gwamna ya kawo. Sannan aka zo aka samu matsala ta ainihin faduwar tattalin arziki a wannan shekara ta 2020. Mai girma gwamna ya kawo, a history na jihar Katsina, duk gwamnan da aka yi ba su taɓa kawo abin nan ake ce masa supplementary budget ba a majalisar dokokin jihar Katsina. Amma wannan shekarar mai girma gwamna da ya ga ga abin da majalisa ta amince da shi kuma ya sa hannu, amma ga ya abin da ake samu a shekara ko a wata bai iya samuwa, dole aka sake kawo wannan kasafin kuɗi, shi ma aka yi mai gyaran fuska. Na ɗaya kenan. Kuma a cikin wannan shekarar sai aka samu ibtila'i na ainihin wato abin da ake ce ma cutar corona, wanda shi ma mai girma gwamna ya sake kawo kashi na biyu, wato saka supplementary budget a majalisar dokokin jihar Katsina, wanda shi ma muka rage shi daga wannan kuɗaɗe ya koma biliyan 117. Wannan kuma da aka kawo na yanzu shi ma muna nan muna kai, sai mun bi ɗaya bayan ɗaya. Kuɗin da yake na jihar Katsina za mu sasa a cikin ƙasar kuɗin bana, kuɗin da ba na jihar Katsina za mu cire shi, domin muna son mu yi abin da ake ce ma realistic budget, wato abin da yake yiwuwa, ba.
Ba za mu yi budget akan ƙarya ba na abin da ba za a iya samu ba.
Duba da ana nuna man lokaci yana hararanmu, kuma akwai batutuwa da dama. Idan muka dawo ita ƙaramar hukumar Mani, wadda nan ne kake shugaban, nan ne kake wakilta. Baya ga wannan, aikin ka da ƙoƙarin ka bai tsaya ga ƙaramar hukumar Mani kaɗai ba, za a iya cewa jiha baki ɗaya. Za mu so mu ji a majalisar dokoki ta jihar Katsina waɗannan ƙudure-ƙudure ne ka kai a gurguje waɗanda suka shafi al'umma.
Abin da ya shafi ƙaramar hukumar Mani, manya-manyan matsalolin ƙaramar hukumar Mani kowa ya san su a bayyane yake. Na farko, tun da aka yi ƙaramar hukumar Mani a matsayinta na tsohuwar ƙaramar hukuma, abokanta Funtuwa, Malumfashi, Kankiya, Katsina, Dutsen Ma, Daura, sai Mani, guda bakwai kenan. Wa'annan ƙananan hukumi dukkan su babu wadda ba ta da makarantar gaba da sakandare, amma ƙaramar hukumar Mani abin ya gagare mu. Cikin ikon Allah, tun shekara ta 2015 nake tashi a zauren majalisa, nake ƙoƙarin a sanya waɗannan makaranta, a ga cewa ma an yi makarantar gaba da secondary school, wanda insha Allah yanzu an ce mai haƙuri mawadaci. Muka yi ta haƙuri, yau cikin ikon Allah mai girma gwamnan jihar Katsina ya amince kuma ya yarda cewa wannan makaranta in Allah ya da shekara ta 2021 wannan makaranta za a ɗora harsashin ginanta, kuma za a yi Allah yarda. Kuma wannan makaranta, saboda haɗin kai da goyon baya da ke samu na 'yan majalisa da koke da mutanen kirki da suka zaɓo da 'yan ƙaramar hukuma ni ba dan nahi kowa a Mani ba, wanda wani ne ya sauka ni ma aka bani. Ina mai tabbatar maka cewa wannan dokar za ta kafa makaranta ta midwifery a Mani Local Government. An yi mata karatu na ɗaya, an yi mata na biyu, kuma an miƙa wannan doka ga kwamitin da ya cancanta zai je ya kawo rahoto na musamman, wanda in ya kawo, majalisar dokokin jihar Katsina za ta yi mata karatu na uku, kuma a yi fasin wannan doka, a tabbatar cewa majalisar dokoki bisa tsarin constitution na ƙasa an yadda a yi makarantar midwifery a Mani Local Government, wanda kowa ya san inda ake kai makuna halartar budget kun gani, wanda har an yi mata provision na manya-manyan kuɗi a subhead under Ministry of Health, wanda in Allah ya da za a yi. Na biyu shine Mani Local Government kowa san tana da matsaloli na ruwa tun fil azal. A ƙarƙashin jagoranci da Allah ya ɗora mana, mun iya bakin yin muga cewa an samu sauƙi wurin matsalar ruwan sha a Mani, a ƙaramar hukumar Mani. Allah ya taimake mu, shekara ta 2016 Mani Local Government mun matsa, mun matsa, cikin ikon Allah, Allah ya fitar da mu kunya, muka samu wannan shiri da ake ce ma SHON, wato wani shiri ne wanda ake samar da ruwan sha mai tsafta da kuma tsaftace muhalli da kuma kauce ma yin kashi ko kazanta a cikin gonakai ko wurare daban-daban, wanda daga shekara ta 2017 zuwa yanzu da nake gaya maka, karamar hukumar Mani an gina mana famfunan tuƙa-tuƙa sama da guda 96. Kuma a cikin wannan muna a cikin 96, Mani Local Government muna da runhunan zaɓe guda 155. To yanzu an gina mana guda 96. Kaga cikin runhunan zaɓe 155, in aka yi haƙuri kowace runwa ma sai an gina mata wannan famfo na tuƙa-tuƙa, tunda an ce wanda zai baka riga, duk wanda ce zai baka riga kalla ta wuyan shi. To mu mun yi, ko mai girma gwamna ya taimake mu. Bayan wannan an zo a cikin karamar hukuma Mani, a gari na wanda aka haife ni, shi ma yau mai girma gwamna ya yi babban aiki na ruwan sha, wanda sama da shekara 20 da kusan wani abu karamar hukumar Mani da Muduru da kewaye muna fama da matsalar ruwan sha, wanda yau ta zama tarihi. Ƙauyen garinmu Muduru da yau kowane gida yake so ya ja ruwa yana ja kusan gidajen kowa, yanzu akwai kan famfo wanda ke akwai a santa, kuma mai girma gwamna ne ƙarƙashin gwamnatin shi aka yi wannan. Yanzu haka da nake magana da kai, mai girma gwamna na gaya mashi, na roƙi alhurma, na roƙa wurin 'yan majalisa, sun amince. Yanzu haka tsohin semi urban water scheme da ke akwai a cikin Mani Municipal, dukkan su mai girma gwamna mun matsa mashi, ana ba da isassun kuɗaɗe wanda duk wata ake sayan mai, ana tada injina da za su tada ruwan nan su aiko shi cikin gari. Na ina maka maganin specifically a Mani Municipal, wanda an samu improvement da yawa. Yanzu haka still da nake magana da kai a yanzu, matsalar ruwan sha still mai girma gwamnan na ce na nemi alfarma, ya ba da dama a yi irin aikin ruwan da aka yi na Muduru, a yi shi a wani wuri da ake ce Makugalo, a yi wa'annan rijiyoyi. Ya ba da, ya amince, har ma ya ba da approval za a yi shi a huska ta ɗaya, huska ta biyu, huska ta uku. Yanzu huska ta ɗaya mai girma gwamna ya ba da approval, har ma'aikatar da ke ba da ainihin ta amince a kashe kuɗi, wato Ministry of Budget and Economic Planning, sun ba da takarda har ta je ma'aikatar semi urban water scheme, wato Department ɗin ruwa a waɗanda wanda da ruwa suke abin nan, wanda ake ja, wanda Honorable Dankum Auda Habu Dankum yake jagoranta. Mai girma gwamna ya yarda a yi wannan aiki, an ba da approval na phase 1, wato fuska ta ɗaya, kimanin zunzurutun kuɗi naira miliyan 22 a ta yi wannan aiki. Kuma za a gina manyan rijiyoyi guda 14 fiye da wanda aka yi Muduru, kuma za a ja ruwan pipe daga Kugado, Samaru, Bagiwa zuwa Mani cikin gari. Wanda ina mai tabbatar maka da cewa da yadda Allah shekara ta 2021 za a shiga ba za ta ƙare ba cikin ikon Allah sai mutanen Mani sun dara ƙwarai da gaske. Bayan nan muna da fama da matsalolin wutar lantarki. Karamar hukumar Mani, mai girma gwamnatin daga 2015 zuwa yanzu, cikin ƙananan hukumi 34 da ke akwai, mai girma gwamna a ɓangaren wutar lantarki Mani Local Government tana cikin ƙananan hukumi guda biyar na farko wanda mai girma gwamna ya kashe mana kuɗi ya inganta wutar lantarki a ƙaramar hukumar Mani har da gari na. Kwanan nan ma kai ku an sa magaruruwa tsahi waɗanda ba su da wutar lantarki a ƙaramar hukuma ne guda shidda a cikin wannan gwamnatin. A tarihin jihar Katsina ba taɓa yi ba. Kuma aiki na farko da mai girma gwamna ya fara yi na farko bayan ya zama gwamna as capital project a Mani Local Government ya fara yin shi, kuma ya san shi ne aikin wutar lantarki a garin Faɗo Gurje, wanda kowa ya sani in ka taho da Katsina kafin ka kai ma shi wannan garin na nan. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewa shi ne aiki na farko da mai girma gwamna ya fara yi, bai yi a Masari ba, Mani Local Government yi. Kowa ya sani. Kuma I challenge everybody, duk wanda ya ce wannan abun ba haka ba ne ba, muna da takardu, muna da wutan nan, yan garin nan na nan, mai girma gwamna yana nan raye, ma'aikata ko ma'aikatar kuɗi ta sani su ne kuɗin da mai girma gwamna ya fara badawa a yi aiki a Mani Local Government kafa kafar ruwa. So ayyukan suna da yawa. Sannan akwai hanyoyi iri daban-daban. Yanzu haka akwai hanyar da taso daga Muduru ta zo Tsagen, ta zo Bariyawa, ta zo a ainihin ta zo Bariyawa har ta zo hanyar da ta yi linking ɗinmu zuwa Mashi, titin da ya zo daga Mashi zuwa Mani. Ke hanyar nan kilomita 28 ce. Mai girma gwamna da wannan lokacin ya yadda kuma an ware mata zunzurutun kuɗi da yadda Allah ana shiga January first quarter na farko na gwamnatin mu da za ta shiga, in Allah yadda za a fara ba da kuɗin aikin wannan hanya. Wasunku sun zo lokacin da ma'aikatar hanyoyi da gidaje ta zo tantance kasafin kuɗi a gabana a matsayina na shugaba da ke jagoranta wannan. Kowa ya ji irin bayanan da kwamishinan wannan ma'aikata yi na hanyoyi da ma including wannan hanya, cewa lallai wannan lokacin ita ce hanya wadda za a fara ɗauka a yi bisa ga umarni mai girman wannan. So mun yi motion, kudure-kudure suna nan da bidiyo da takarda da muryoyi, akwai a gidajen rediyo, akwai a wurinmu, akwai a gidajen talabijin, akwai a yanar gizo. Iya abin da muke iya, duk wata matsalar shahi Mani Local Government, gwargwadon hali babu wadda ban hidi a zauren majalisar dokoki ba. Kuma al'umma mutanen kirki masu bibiya alkhairi sun san irin abin da muke yi domin ci gaban Mani Local Government. A masarautun gargajiya na Mani Local Government sun san me muke yi. Elders na Mani Local Government, irrespective of any political party, sun san me muke yi. Sannan kuma 'yan siyasa na karamar hukumar Mani da APC da jijjin biyu sun san abin da aka yi. Waɗanda ka ji ba su idan alheri akan wannan, to dama ai dama ko a Alkur'ani ma Allah ce kalilan ma tazakkarun, kalilan ma tashkurun. Kaɗan ne suke godiya da abin alheri, amma yau in za a yi kuskure guda, to duk wancan wanda ka ya lalace. Saboda haka al'umma karamar hukuma ni ina godiya a gare su da suka sake zaɓa na kari na biyu, ba dan nahi kowa ba, kuma sun san me nake yi, banda hanyoyi da ake na feeder road ƙauyuka da sauransu, banda asibitoci na ƙauyuka da aka gyaggyara, banda makarantu, banda wasu ma makarantun ma an yi upgrading ɗinsu zuwa bene ko wani abu a cikin ƙaramar hukumar Mani, wanda gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ce da ta wuce shekara ta 2015, makarantu uku ne a cikin zone uku da ke akwai aka maida bene. Daga ciki akwai Daura zone, akwai Funtua zone, akwai Katsina zone. Wanda a Katsina a Daura zone mai girma gwamna ya choosing Mani Local Government, kuma kowa ya san an yi makarantar nan. So waɗannan abubuwa suna nan iri daban-daban, banda makarantun secondary school, banda ɗaukan malamai da aka yi na gehen ma'aikatan primary school, banda waɗanda suke ma'aikatan ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumar mu 'yan asalin Mani, wanda wani ya kai matakin da za a bashi unit head an bashi, wani ya kai matsayin a bashi director, mun shiga mun tsaya cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya amince ya basu. Sannan kuma waɗanda ma suke aiki a mataki na jiha, mukamansu da suka yi, shin Mani Local Government ma dalilin zuwa mai girma gwamna Aminu Bello Masari, Mani Local Government ta samu dama ta yi kujerar speaker, Mani Local Government ta samu dama ta riƙe kujerar head of service. Nan zaka takaita don suna da yawa.
Dan za mu kwana ban gama gaya maka ba.
Dama abin da zan ce kenan, bisa yadda kake zayyano irin waɗannan abubuwa da aka yi, gaskiya suna da yawa kuma ba nan suka tsaya ba. Wasu ma za su iya gani kamar ita wannan gwamnati ta tare a ƙaramar hukumar Mani.
Haka sun faɗa da dama. Gwamna mana presenting budget a shekara ta 2017 da 18 a gaban zauren majalisa yana faɗa. Wasu sai da suka ce, shin wai duk aikin da za a yi Mani kaɗai aikin shi? Ba komai bane ba, mutanen Mani su ba sun ba da gudunmawa a nan gwamnati, sun ba da ƙuri'a mai kyau mai yawan tun daga shekara ta 2015 har zuwa yanzu. Don haka mu a yanzu ma ba a yi mu in biya ake.
To mu dawo a ɗayan ɓangaren ga ku 'yan majalisu. Baya ga duk irin ƙudiri da kuke miƙa ko kuma ku jajirce ku ga kun nemo wani abu ga jiha ko ga ma tarayya ɗin a yi ma ƙaramar hukuma, kukan dawo ku waiwayi mutane. Zaka wani lokaci ana sama masu ko sana'a, ko a koya masu yin sana'a, ko kuma a sama masu guraben yin karatu. Duk da cewa ba aikin ɗan majalisu bane, amma kuna yin wannan ƙoƙarin. Shin akwai irin wannan ƙoƙarin kai ma da kai a matsayinka na?
Ba zan so in ce komai kan wannan ba, amma shi yasa na ce maka mutanen Mani mutanen kirki ne. Na ba ku dama ku shiga cikin ƙasan Mani, tun daga masu mulki na gargajiya, iyayen ƙasa, da 'yan siyasa mutanen kirki. Idan Allah ya haɗa ku da mutanen kirki da malamai na addini, in Allah ya haɗa ku da mutanen kirki, na tabbatar za su gaya muku irin wannan abubuwan, irin gudunmu da nake badawa ta hanyar ilimi na matasa da mata, ta hanyar sana'o'i, kai hadda ma, ban so zan faɗa ba, hadda ma marayu waɗanda ba su da kowa. Kowa ya san gwargwadon hali irin abin da muke yi mu taimaka ma al'umma. Domin yanzu ma na gama faɗa maka, bayan ma mun taimake su, mun ba da gudunmawa gwargwadon hali, yau inda zan bincika maka account ɗina, in ce maka bankin da nake amfani da shi domin ni in ta taimaka da kuɗi da nake samu in ba al'umma, na tabbatar in aka kawo maka bank statement ɗina na wa'anda nake tallafa ma kuɗaɗe na karatu da na asibiti da na yadda za su ci abinci, da ma wani ya gama karatun ma matsala ta NYSC ko wani abu, da kuma kuɗaɗe da nake badawa na sana'o'i, akwai su a rubuce a takarda, akwai a cikin banki da nake da shi account, wanda da dama wasu ba sai su karyata ba, don wata rana kila a kuɗin da za keke da keke, wane wane da yake wuri kaza mun tura mai 1,000, wane wane da yake wuri kaza mun bashi 50,000, wane wane da ake kaza, duk ina nan ina da shi. Kuma na san wa'anda ne, musamman wa'anda na ba a account wanda tsakanina da su sai Allah, banda wanda masu tafiyar da harkokin siyasa ta nake ba su suna yi. Wasu sun zo godiya a kai tsaye ido da ido, wasu rubuta text message suna nan mun aji, wasu rubuta takarda a rubuce da biro sun aiko cewa muna godiya, tun daga iyaye da yayye da aminai da 'yan siyasa waɗanda suke ganin cewa an taimaki 'ya'yansu ko makwabtansu ko 'yan garinsu ko 'yan uwansu. Wannan ko shakka babu, ba zan iya kallon akwatin talabijin ba in yi ƙarya saboda wani abu. Idan na yi ba zan samu riba komai ba, sai ma in koma baya. Amma wannan shi ya sanya ma da farko ka na ce maka Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin." Ba mu iya bada shaida sai kan abin da muka sani. So wannan tambaya, dan Allah ka samu dama ka bi mazaɓun Mani Local Government 11, ka tambaya menene matsayin Aliyu Sabi'u Muduru, menene matsayin gudunmuwar da yake bada personally, menene matsayin gudunmuwar da yake bada ta gwamnati, sannan wani irin aiki ne ya samu. Duk Mani Local Government a cikin ward 11, babu ward ɗin da zaka je baka samu aiki wanda ta dina aka yi shi wanda bai haura miliyan 10 ba tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Kuma duk wanda ya ce babu, ya hito ya ce wuri kaza, ya ce Mudurwar ko Jani ko Kwata ko Macika ko Hamceta ko Duwan ko Magami ko Bagiwa ko Bujawa Gewayau ko Tsakem ta Kusheyi, ya ce babu wannan, mu kuma za mu gami in aka yi sa'a makila ko gidansa aka wannan aikin.
To, a can baya wajen bayyana tarihinka, ka bayyana mana yadda ka yi karatunka da yadda ka taso, da yadda bayan karatun kuma ka shiga yin aiki wanda za a taimaka ma al'umma ta koyarwa ce, wanda har ya kama ka bi ƙasa domin ƙaro karatu. Daga baya ka shiga cikin siyasa. A shigar ka siyasa ka yi ɗan majalisa wanda ka yi kakakin majalisa, sannan kuma yanzu kai ne ɗan majalisa a karo na biyu. Za mu so mu ji wane buri kake da shi, domin wannan abu ne na aikin al'umma, bai dace a ce ya tsaya daga nan. Ko akwai wani buri da kake da shi kake so Allah ya cika ma?
Ina da buri babba, shine na farko ina so kayan Allah da rayuwa ta in ga kasan nan an samu zaman lafiya a matsayina na matashi, an samu zaman lafiya a jiha, an samu zaman lafiya ga al'umma. Kuma Burina shine ina son kahin Allah ya ɗauki rayuwata in ga cewa matasa sun tsaya da kawunansu, sun daina wulaƙantar da kansu a wuraren 'yan siyasa, sun daina wulaƙantar da kansu su zama karnukan farauta. Wallahi tallahi abin nan ba dabo ba ne, in an tsaya tsakanin da Allah ana iyawa. Babban bakin ciki na tashin hankali na in ga matashi ya wulaƙanta kanshi akan abin da inda ya tsaya ya kare mutuncin shi, shi za a biyo a nema ya yi wannan abu. Don haka wallahi wannan yana daga cikin babban guri na. Ina fatan radda Allah, kafin Allah ya ɗauki rayuwata, in ga cewa matasa na jihar, matasan ƙaramar hukumar Mani su fi kowanne matasa ci gaba a ƙasar nan ko a duniyar nan. Matasa na jihar Katsina su fi kowanne matasa ci gaba a cikin arewacin Najeriya ko ƙasar nan. Matasan Najeriya ina da gurin ga cewa sun fi kowanne matasa sanin abin da suke a faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan a matsayin musulmi ina son Allah ya ɗauki rayuwata akan kamanta gaskiya da adalci, kuma ina son Allah ya taimake ni in kauce ma abin da yake zalunci ko cin haƙƙin wani.
To ko kuma kana tunanin Allah ya baka wata kujera wanda da shi ne zaka cika wannan buri naka?
To alhamdulillah, wannan wani abu ne na Ubangiji kuma muna kai, babu wanda ya san abin da zai faru gobe. Wannan ma ko a mafarki ko abin nan, hatta ma lokacin da ƙasar nan ban taɓa tunanin ma zan shiga siyasa ba, dan bani ma da ra'ayinta. Amma yanzu Allah ya jeho mu ciki, muna fatan Allah ya hidda mu kuma Allah ya sanya mu zama ko mu kasance tarihi in da ranmu ko babu ranmu, tarihi kada ya identifying ɗin mu a matsayin identifying ɗina a matsayin ɗaya daga cikin shugabanni da aka taɓa samu suka samu dama a matsayin matasa wanda aka same su cikin cin amana. To ba na fatan Allah ya ɗauki rayuwata ina cikin irin wannan layin. Ina fatan Allah ya ɗauki rayuwata akan abin da yake daidai gwargwadon hali, wanda na kasa Allah ya bani ikon in ga yadda zan nemi gafara wurin Ubangiji ko kuma Allah ya fahimtar da ni abin in yi. Amma babban burina shine ina son ba wai ni ba, duk matashi na jihar Katsina ina so Allah ya bashi dama fiye da wanda ya bani a matakin siyasa.
To sai a yi bankwana.
Daga ƙarshe ina godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka, ina kuma godiya ta musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Mani da suka bani dama karo na biyu ba da nahi kowa ba. Kuma ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Mani da su ƙara jajircewa ƙwarai da gaske wurin ƙoƙarin samun shugabanni ko zaɓar shugabanni na ƙwarai. Ko ni idan lokaci ya yi, idan na zo neman wani abu in ban cancanta ba, to al'ummar ƙaramar hukuma ne su kawo wanda ya fi ni cancanta. Kuma ina mai tabbatar musu da cewa in dai ba cin mutunci da wulakanci, in dai da gaske akan gaskiya za a yi, to zan goyi bayan wannan abin 100%. Haka kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina da mu tashi tsaye ƙwarai da gaske wurin yin addu'a ta samun zaman lafiya da samun hanyoyin da za a samu rufin asiri da kuɗin shiga a gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin Baba Shugaba Muhammadu Buhari, domin a ga cewa Najeriya da jihar Katsina sun zama a wasu ƙasashe ko jihohin da za su zama abin alfahari a duniya. Sannan kuma ina roƙo ga al'ummar jihar Katsina wanda ya musu ba daidai ba ta hanyar shugabanci ko kade ko kuskure, ina kira ga al'ummar jihar Katsina ku yi haƙuri, ku yafe, ku yi addu'a ta gari ga shugabanni. In Allah ya yarda, idan bayan Allah kuma biya suna yi ma shugabanni addu'a, to lallai Allah zai sanya wa'annan shugabanni su zama masu adalci, Allah ba zai ba su dama da za su zalunce su ba. Idan kuma shugabanni su ma suna babba mabiyansu addu'a, suna kamanta masu, to Allah ba zai bari wannan al'umma ta tozarta ba ko ta wulaƙanta. So ina kira gare mu da mu shugabanni wanda Allah ya dora mu nauyi duk karkata shi da ainihin mabiya, Allah ya zauna da mu lafiya kuma Allah ya sanya a ce gwamma da aka yi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Gani Ya Kori Ji na wannan rana, wanda muka samu tattaunawa da Honorable Aliyu Sabi'u Mujuru, wanda shine dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Haka kuma shine shugaban tantance kasafin kuɗi na ita majalisar ta dokoki. A madadin shi da kuma waɗanda suka haɗa ni da ku a cikin wannan shiri na Gani Ya Kori Ji, ni Husaini Bako Malumfashi nake cewa Allah ya ba mu alherinsa.